Mana na an zo kuma na ga duka matasa ne iri na duka da na zo Engausa. Na leƙa na ga nan ana kere-kere, an kunna dilan ana kere-kere. Kawai na ji hankali na ƙara kwanciya. Na zo nan na ga ana koya masa da intercom. Na shiga nan na ga kowa da kwamfuta a gabansa. Na ga magic an haska ana kalle-kalle a cikin nan waje. To ce lalle wannan abun an samu daidai. Kawai na ƙara duwa na ga duk inda na juya na ga matasa ne. Inda za ka ga hoto na lokacin da zai ga wasu, ai ba haka nake ba.
A ba haka ke ba.
To haka nake. To shine yasa naki daman ni akwai abubuwan da in na ga ina shan wahala, ina gajiya, ina gudun su.
Allahu.
To shine yasa naki gudu a cikin wannan abu.
Da tun ka
Amma da tun na gudu, da tun na gudu, saboda ko abu na ga zan iya koyan shi, inda na ga zan sha wahala to zan iya guduwa. To ina zuwa in yi dako in samu kuɗi in je gida. Wani lokacin ma ban samu kuɗin, in je gida baban mai bani ko babu mu ta bani 500, ta zo in ci abinci, in yi kuɗin mota, in zo in koma, in zo in koma. Wani lokacin ma idan na zo kuɗin ba za su ishe ni ba, sai dai in ɗauki kafa tun daga nan, tun daga nan Farm Center.
Ka taka har ina?
A kafa. In na tafi tun ƙarfe 5, sai ƙarfe 9 nake zuwa cikin gida.
Kake zuwa Rijiyar Lemo?
Sai ƙarfe 9 haka kukan karnuka a yawon ɗin baban gano da kowa dai zan ta gani abubuwa. To ai na sa a raina ne ba abin da zai faru, kuma ga addu'a ina ta yi.
Ka sa a ranka. Ka gano mafitar ka a cikin wannan.
Ina gano mafita ta, amma wani abu ba ma yaban kai ba, tun unguwan ba wanda ya kai ni iya da sola.
Masha Allah.
Wannan shirin yana nan a Engausa Hub TV a dandalin YouTube.